Zuwa wannan wuri, musamman zuwa ga mai daraja gwamna, wanda ba don shi ba da wannan abu ba zai kasance ba. Kuma tun farko da muka fara wannan, ƙoƙarin shi ne, jajircewa shi ne, nuna damuwa da abin da manoma ko kuma talakawan Zamfara suke ciki. Ya ɗauki lokaci, za a ga cewa kamar an makara ga wannan aiki, amma ba makara aka yi ba. Wajen wanda za a yi a samo taki na kirki na ƙwarai wanda za a ba jama'a, shine mai girma gwamna ya ta faɗi tashi, wanda yake har ya kai ga sai da ya yi magana da ƙasashen waje, aka samu aka yi magana da wani kamfani, ya zo ya shirya wannan taki wanda yake shine aka kawo. Kuma kamar wanda muka san tsari na da ana ba da wasu 'yan kuɗi sai an gama aikin gona a cika, to bana abin ba haka yake ba. Kuɗi ƙasa, taki ƙasa. Wanda shi kuma taki bai da lokaci. Duk wanda an manomi na ƙwarai bai da lokaci ya ce ai shi akwai lokaci da a taki ko yaushe mutum na iya saye ne don ya aje, in lokaci ya zo ya amfani da shi. Shi yasa ma ga cewa ɗin ko yanzu da za a ƙaddamar da shi daidai ne a ƙaddamar da shi ɗin. Kuma wannan taki da kuka gani, ko wani akalla gwamnati ya zo mata akan 30,000 da wani abu, amma duk da haka mai girma ya ce a sai akan 15,000 5,000. Kaga wannan an taimaka ma al'umma ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya sa abu ya zama alheri ga jama'an mu. Kuma kamar da kuka sani, akwai sabon tsarurruka da yadda shi mai girma gwamna za mu zo da tsari don mu zama cewa ba wai sai da damana ɗaya manoma za su yi noma ba. Za mu yi ƙoƙari mu zo da manoma har da ma'aikatan gwamnati masu sha'awa aikin noma rani. Za mu yi amfani da gonakin da gwamnati sake ciki da su don mu je mu karɓi wurin nan mu riƙa ba da shi haya ga manoman rani. Kuma za mu kawo ƙwararrun mutane wanda za su aza mutane abin da ya kamata a yi. Kuma mun yi tanadin ira-irai irin su tumatur, irin su kankana da sauransu, wanda shi an mai sauƙi wanda za a yi aikin rani kuma jama'a su amfana. Sannan kai manomi ka ɗauka kai gidanka, ba sai ka tai kasuwa cewa ne ba. Saboda haka wannan tsari za mu da shi insha Allahu. Kuma idan mai girma gwamna in Allah ya so, wannan aiki za a fara shi da wannan lokaci mai zuwa insha Allahu. Muna fatar mai girma gwamna, Allah ya tsare mana kai, Allah ya ƙara ma jagora, Allah ya maka da dubararka, Allah wanda kake da kishin al'ummar Zamfara, Allah ya sa wannan ya zama alheri gare ka duniya da lahira. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da girman Allah mai rahama mai jin kai, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya gwada mana wannan rana domin kaddamar da nan taki. Kamar da advisor na Zakra da ya faɗa, mun daɗe muna neman da za masa taki na ƙwarai domin amfani al'umma da manoma. Domin wani taki za a kawo ba, akwai taki wanda za a iya kawo mai guba, akwai wanda za a kawo na banza, akwai wanda ma wasu ƙasa suke sakawa. Wanda za su ba mu taki wuri ne na ƙwarai, muka je da kanmu muka ga abin da suke yi har Turkey. Sai da muka je Turkey muka tabbatar da wannan kamfani wanda zai ba mu taki wanda ke inganta ababen da muka shuka. Wannan shi delay na wannan taki, amma alhamdulillahi yanzu an sa. Ba kamar da taki akan cewa mutum zai ba da deposit, amma ban bakin ciki, shekarar bara gwamnati ta kashe fiye da miliyan 2 ga harkar taki, amma ba a samu ko da miliyan 100 ba. Wannan ya kawo cewa kamar da kuka sani, yau taki ya tashi, babu wanda ke iya ba da taki. Taki ya kai 28,000 ko fiye da haka nan, wanda kawo shi munan mun san ko nawa ya kama muna, amma ganin cewa a samu sauƙi muka raba kuɗin nan biyu, muka sai da shi akan 15,000 ga kowane manomi. Don haka gwamnati ta wannan subsidy, ita za ta biya sauran kuɗin. Don haka duk mai son taki kuma inda gaske yake kuma zai yi noma tsakanin shi da Allah, sai ya zo ya biya kuɗi 15,000 a bashi taki. An tanadi taki, akwai shi a ƙasa. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu damuna mai albarka. Kuma ko da wannan lokaci ya wuce, taki za a ci gaba da sana'arsa, domin yanzu ga bayanin da ke gare mu, nan gaba Allah ɗaya ya san ko nawa taki zai kai. Abinda mahara na yi tunani, taki zai kai har 50,000 ko 60. Saboda haka saye nai ba ɓanna ba ce.
A koyaushe ana amfani da shi. A noman rani ma muna ƙoƙarin mu cewa za mu ba da gonaki haya ga ma'aikatan gwamnati domin ganin cewa sun yi noma. Kuma tsarin da mu zo shi ma'aikatan gwamnati, idan ma'aikatan gwamnati kake, kana iya a baka taki a rinka cirewa cikin albashinka. Wannan shi zai kawo sauƙi ga ma'aikatan gwamnati. Don haka muna ƙoƙarin mu ga cewa su kansu ma'aikata sun sa kansu cikin wannan hidima ta noma ba tare da cewa su ma sai sun je sun yi awo ba. Don haka gwamnati za ta yi wannan tanadi domin tabbatar da cewa kowa ya fuskanci wannan noma domin samun albarka da kuma abinci ya wadata a jihar Zamfara. Muna godiya, Allah saka da alheri ya mai da kowa gida lafiya.